Sunnatan wahidatan, da kuma barin sunna ƙwaya ɗaya, amdan, da gangan. Kana cikin yin sallah sai ka bar wata sunna. Ko za ka ba da wani abu daga cikin ibadar sallah na ɓangaren sunna, sai ya zama ga wani abu wanda yinsa sunna ne a cikin sallah, da gangan kawai sai ka ƙi. Misali, karatun sura. Ai karatun sura a cikin sallah ba farilla ba ne, sunna ne. Fatiha dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Amma manzon Allah bai ce la salata liman lam yaqra suratun min suwaril qur'an. Manzon Allah bai faɗa haka ba. Kawai kai kuma sai ka ki karanta sura. To kun ga barin sunna, a barin sura a cikin sallah sunna ne. A yin sura afwan a cikin sallah sunna ne. Ka bata kuma barin sunna ne daga sunnonin sallah wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya bari. To wannan kam idan ka bari shi ma idan da gangan ne sallar ka babu, in kuma da mantuwa ne kuma sallar ka tana. Wannan kuma shine abin da zai ba mu wani tunani. Sunnonin akwai masu ƙarfi, akwai marasu ƙarfi. Sunna mai ƙarfi in ka barta da gangan sallar ka babu, amma sunna mara ƙarfi kuma idan ka barta da gangan sallar ka tana. Misali, kamar yin tasbihi a cikin ruku'u ko yin tasbihi a cikin sujjada. Idan ka bashi, mun gane, sallar ka tana nan. Yanzu ka fara sallah gaba ɗaya, har ka fara ta har ka gama ta baka yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba, sallar ka tana nan, baka da matsala. Illa dai matsalar ka, ma'ana akwai matsalar amma karama ce. Inda matsalar ka za ta zama shine ladan sallah da mutum yake tarawa mai yawa na ɓangaren tasbihi kai za ka rasa. Amma sallah a matsayin sallah, sallar ka tana. Wannan shi ne. Sai ce mana shi ma wannan ɗin ala ahadil ƙaulai ne, akan ɗayan zantuka guda biyu, akan ɗayan zantuka guda biyu. Don haka suna mai ƙarfi ka batta da gangan sallar ka za ta haifar da matsala, amma sunna marar ƙarfi kuma sallarka ba za ta haifar da matsala ba. Shine malam saboda ya san an yi saɓani akan batun sunna. Malamai wasu suna ga in ka bar sunna wacce ba mai ƙarfi ba sallar ka ba ta da matsala, ko kuma kawai in ka bar sunna da gangan ɗin ma wasu malaman suna ga sallar ka tana nan, wasu kuma suna ga a sallar ka ba ta nan idan har sunnan mai ƙarfi ne. Sai ce ala ahadil qaulai, akan ɗayan zantuka guda biyu. Babil kalami li ghairi islahiha, da kuma yin magana a cikin sallah, magana da ba ta gyaran sallah. Lokacin da ka zo za ka yi sallah, ka sani so ake yi a yi shiru gaba ɗaya, ya zama zikirin Allah ne gaba ɗaya a cikin sallah. To lokacin da ya zama kana sallah